Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Sunana Salisu Umar Salinga, shugaban Salinga Development Foundation. Na yi wannan bidiyo ne saboda in sanar da al'ummarmu na Najeriya, musamman ma ɓangaren arewacin Najeriya, akan cewa akwai loan da Nasal Bank suke bada, sabon loan ne a wannan shekara. Mafi ƙarancin abin da suke badawa shine 50,000 zuwa sama. Ba su faɗi asalin adadin iya abin da za su bada ba, amma dai in ka shiga za ka ga abin da suke bada daga 50,000 ne zuwa sama. Kuma a matsayinka na kai ɗan Najeriya, a matsayinki na ke 'yar Najeriya, kowa yana da dama ya nemi wannan loan ɗin. Sannan na biyu kuma, ba a biyan ko sisi gurin neman wannan loan ɗin. Idan ka shiga link ɗin, za ka yi cike-cike kuma za ka ga abubuwan da suke nema. Ga waɗanda ba su da account number na Nasal, ya zama wajibi ne ko ka tafi Nasal Bank na kusa da kai, ko kuma ka buɗe account ɗin da ainihin wayarka. So duk inda post office yake a garinka ko a ƙaramar hukumarka, to nan ne za ka ga Nasal Microfinance Bank. Ka shiga ka yi musu tambaya, za su yi maka bayani dalla dalla yanda wannan ainihin loan ɗin yake. Sannan kuma in kana neman ƙarin bayani a gurinmu, akwai namba 09055510108. Wannan namban mun ware ta ne don a kira domin a nemi ƙarin bayani. Idan kuma WhatsApp ne, akwai 08028781212. Shi kuma mun ware ne kawai saboda saƙonni na WhatsApp akan wannan dai magana na wannan loan ɗin. Kar wani ya zo ya ce maka ka ba shi kuɗi zai maka hanya, a'a. Haƙƙinka ne na ɗan Najeriya ka yi applying yadda kake so. Akwai ƙa'idoji da bayanai a ciki wanda yake insha Allahu rabbi idan ka shiga a portal na Nasal Microfinance Bank za ka gani. In kana neman ƙarin bayani, ga wannan lambar da za ka kira, ga kuma na WhatsApp. Wannan shine. Kar wani ya ce muku ku ba shi kuɗi zai muku hanya ku samu. Ba a buƙatan wani tsani domin ka samu wannan, haƙƙinka ne a matsayinka na ɗan Najeriya. Ina fata da Allah wannan bidiyo ɗin yayi circulating arewacin Najeriya da ainihin makamantansu, saboda mutanen mafi yawanci ana barin su a baya. Da fata Allah shi datar da mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Sunana Salisu Umar Salinga, shugaba a Salinga Development Foundation. Mun gode.